السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Talata, 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, 11 ga watan March meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka sanya wa 'ya'yanmu da zuriyarmu albarka. Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka ji ƙansu da rahama. Allah ka kai haske da ni'ima da farin ciki da jin daɗi da yalwa a cikin kaburburansu. Allah ka ciyar da su abincin aljanna da ruwan aljanna, ka ba su shimfiɗar aljanna. Allah ka ba mu guzurin tarar da su, ka sa mu gama lafiya mu cika da imani. Wannan yini shine yinin farko a cikin goma na biyu na watan Ramadan. Jiya mun kai ƙarshen goman farko da Allah ke rabon rahama a cikinsu. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum shahrun mubarak. Annabi ya ce, ya ku mutane, wata mai tarin albarka ya zo maku. Awwaluhu rahma, farkonsa ana samun rahamar Ubangiji ba iyaka. Wa wasatuhu al-maghfira, tsakiyarsa kuma ana samun gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa akhiruhu itqun minan nar, ƙarshensa kuma yanci daga wuta. To muna godiya ga Allah da ya nuna mana goman farko mun gama da su. Allah ya sa mun dace da rahamarsa. Wannan goma na biyu da muka shiga, Allah ka nuna mana ƙarshen su mu wuce zuwa goma na ƙarshe, kuma ka sa mu dace da gafararka. In goman ƙarshen sun zo, Allah ka sa mu dace da ‘yanci daga wuta. Bayan watan Ramadan ɗin ya wuce, Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa, kuma ka sanya mu cikin bayin yardaddun bayinka amintattu a wajenka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin Suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jiya mun kwana aya ta 20, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala bayan da ya gama magana cewa shi halicci sama da ƙasa, in ya ga dama, in ya sha yuzhibukum ya ati bi khalqin jadid, in ya ga dama sai ya kawar da ku, ya kashe ku duka, kuma ya kawo sabuwar halitta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma wannan ba abu ne mabuwayi a wajen Allah ba, ba abun da ya gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi aya ta 21. Allah ta'ala ce wa barazu lillahi jami'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا، فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Wa barazu lillahi jami'an, kuma halittu sun bayyana Gaban Allah gaba ɗaya. Bi ma'ana barazu fi'ili madi ne, watan yana ba da labari abu da tabbas ne. Shi yasa Qur'ani tunda maganarsa gaskiya ce, Allah ya tabbatar abun zai faru, ba zai ce sayabrazuna ba, a'a, ba wai za su zo ba, a sun ma riga sun yi. Wa barazu lillahi jami'an, kuma halittu su bayyana gaban Allah gaba ɗaya, ba wanda zai ce baya zuwa wannan wajen a ranar kiyama. Shi yasa Allah ya ce Allah ya dhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Shin masu aikata irin wannan laifuka ba sa zaton, ba sa tsammanin cewa za a tayar da su ne? Ba su tabbatar da za a tayar da su ba ne li yawmin azim, domin wani ne mai girma, yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayo gaban ubangijin halittu. Wa barazu lillahi jami'an, ga kowa ya bayyana gaban Allah ta'ala. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, gashi nan kun zo mana ɗaya ɗaya kun kamar yadda muka halicce ku tun can farko. Kowa zai zo shi kadai. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa zai zo wa Allah ne yana matsayin bawa, kuma ya riga ya ƙirge su ƙirgewa, kuma ba wanda zai ɓuya ya ce shi ba zai je ba. Shi yasa ma Allah yake challenge mata ce ya ma'asharal jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Ya ku jama'ar aljanu da mutane, idan kuna da wani ƙarfi ko wata hujja ko wani dalili ko wata wayo ko wani dabara ko wani Nigerianism da za ku yi ku ɓoya daga sassanin sama da ƙasa inda ba za a gun ku je ku ɓoya. Allah ce la tanfudhun, ba yadda za ku tsira illa bis sultan, sai da dalili. Dalilin kuma shi aka gaya mana a cikin suratul shu'ara, illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya zo da zuciya kubatacciya, zuciya mai cike da tauhidi. Amma ka zo Allah kana mushriki, kana dan bid'a, to ba za ku shirya ba. Ba wanda ya sai ce ba zai je ba a ranan nan, kuma ba wanda zai riƙa ma jaka, kowa shi zai ɗauki kayansa da kansa. In ma baka yi sa'a ba, ka ɗauki kayan kuma ka ɗauki kayan waɗansu, domin duk wanda ka ɓatar da shi sai ka ɗauki zunubinsa. Ya hamiluna auzarahum wa auzara ma auzarihim, su ɗauki nasu kuma su ɗauki kaya tare da nasu. Duk mutumin da ka yi sanadiyar ɓatansa a filin ƙiyama, banda zunubin da aka ɗora masa, kuma sai an ɗora ma irin nasa, sai an ɗora ma irin nasa. Shi yasa ka ɗora mutane akan hanya ta gari, kar ka yadda a ce ai kwaikwayo da ka wajen aikin sharri. Duk wanda ka yi aikin sharri ya kwaikwaye ka, to ka sani cewa zunubin duk da aka bashi sai an baka, kuma ba wai lokaci ɗaya ba, duk sanda ya aikata, duk sanda ya aikata. Ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sai ce man sanna sunnatan sayyi'atan, duk mutumin da ya sunnanta wani aiki mummuna, kana lahu wizruha, to yana da zunubin wannan aikin, wa wuzr man amala biha min ba'di, duk wanda zunubin duk wanda ya aikata wannan aikin bayansa, min gairi an yunqasu min azarihim shay'a, ba a rage zunubin su ko kadai ko kadan za a dora masa. So duk sanda suka aikata kana zunubi. Shi yasa nake tausaya masu cas. Duk sanda aka yi cas ɗin nan, kai ma sai an ma cas, ba dai ka ƙirƙiro kanka ba. Kuma duk wanda suke gayyatarsa su ma sai sun ɗauki zunubin duk wanda ya zo wajen nan. So yanzu idan an tashi yin bikin aure ko wani abin da ya kama da shi, ka gayyato mawaƙi gidanka, ka sani da rawar da aka yi da duk abin da aka aikata na zunubi wallahi yana kanka, ba su kaɗai ba. In mutum 1000 ne suka zo wajen bikinka kuma aka saba wa Allah, to duk wanda ya saba wa Allah kana da kwatankwacin zunubin da za a bashi, kai ne sanadiyya. Da haka za a je wa Allah, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun baro duk abin da muka baku a bayan bayan ku. Ina motocin naku, ina gidajen, ina dalar, ina pound sterling, Ina tufafin? Duka an bar su a duniya. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shafa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Kuma ba ma gani waɗannan da kuke tarayya da su kuna cewa su ne ainihin watan abokan ya tarayya ko watan kishiyoyin Allah. Yau ina masu taimaka muku? Babu. Shi yasa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan filin kiyama, don ka san ibrazul kiyama wuri ne wanda yake ba a ɓuya. Annabi ce yuhsharun nasu ala ardin bayda aqra ka qursin naqi laysa alaiha alam ma'lamun li ahad. Za a tara mutane ne akan wata sabuwar ƙasa baida faratas wadda ba taɓa saba ma Allah da ita ba. Faratas akan ta za a yi hisabi. Iqra qawluhu ta'ala yawma tabaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ran da za a musanya wannan ƙasar da sama, sama kuwirat, amin, sama infatarat, an kawar da sama, an kawar da ƙasa, sai Allah ya shimfiɗa sabuwar ƙasa wadda ba a taɓa saba ma Allah a kanta ba, a kanta za a yi hisabi. Kuma ita wannan ƙasar babu duwatsu, babu itace, babu komai, an riga an yi labelin nasu sun shige ciki. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambaye ka duwatsun nan, to in ka ce za a miƙar da ƙasa a yi labelin nata, ya za a yi da duwatsu? Da ce ka ce Ubangiji zai narke ta narkewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, zai mai da ƙasa ta zama fako mai ainihin sulbi kamar watan fari tas, gashi nan fako ne, ba abun da ke kansa, ko da ciyawa babu. La tara fiha iwajan wala amta, babu kwadi, babu tudu a cikin wannan ƙasar wanda za a yi hisabi a kanta. Allah ce yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja la. A wannan ranan za a bi inda mai kira yake kira, shine za a sa mala'ika Israfil ya koma Baitul Maqdis ya busa ƙaho, busa ta huɗu kenan. Busa ta farko busa ce ta mutuwa. Wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Za a yi busa ta farko, duk abin da ke cikin sama da ƙasa za su mutu. Busa ta biyu, busar da za a tayar da mutane. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Yanzu an tada mutane, to kuma sai busa ta uku ne yadda za a tattara su bayan sun fito daga cikin kabari. Wa nufikha fi suri fa idahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Qalu ya waylana man ba'athna min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalin. Sadaqa al-mursalun. Busa ta uku za a yi busa a tattara mu zuwa Baitul Maqdis. Kowa sai ya je Baitul Maqdis. Imaninka da aikinka na gari shi zai determine ya za ka isa wajen nan. Wani da ka san kyaftawa ido ya kai wajen. Daga nan fa duk duniya inda kake sai ka je Baitul Maqdis. Wurin da ka ji ana ta bala'in nan fa wuri ne na tara mutane, wuri na tara mutane, kuma wajen da ya fi ko'ina sama da kusa da ta sama, sannan kuma nan ne ƙofofin sama suke, Baitul Maqdis. Shi yasa kake aka yi ta bala'i da Falasɗina suka ce ba za su tashi ba, kuma ba za su tashi ba. Ai kaga Isra'ila ta ji kunya, ta ji kunya. America ma ta ji kunya, Biden ma ya ji kunya. Ka ba da makamai a ta kashe 'ya'yan mutane, a ta kashe ƙananan yara. To gashi nan kun kasa. So za a tattar zuwa Baitul Maqdis. Imaninka gwargwadon yadda za ka isa. Wani kaman kyafta ido ya isa, wani step ɗaya ne ya isa, wani sai ya tattaki, wani kuma sai ya yi tafiya daga nan kila kilomita 1, wani kilomita 40, wani fa da jan gindi zai tafi. Annabi ya ce za ka sashi idan aka tashi daga cikin kabarin nan, masu cin dukiyar marayu da masu cin ainihin watan riba sukan cikan na sun hana su tafiya. Annabi ce za ga mutum ya turo ciki ya fi hall ɗin nan shi kaɗai. Yanzu kamar ni na ce wannan shine ciki na, ina zan kai shi?
Ciki ya girma hall ɗin, domin ce buyutu dakhama, irin manya-manyan gidaje, haka ainihin cikinsu yake. Su waɗannan masu cin dukiyar marayu, wuta ke balbali a ciki, gata ana gani. Innal ladhina ya'kuluna amwalan nas zulman, innama ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To su kuma masu cin riba, su kuma kunamu ne da macizai a ciki, kuma ana gani fa daga waje, duk wanda ya gansu ga sunan kunamun na cin su a ciki, wuta na ci a ciki, kuma dole sai sun je Baitul Maqdis. Shi yasa ka shedinka da dukiyar maraya, ka shedinka da riba. Riba bala'i ce, masifa ce. A lokacin da ake tafiyan nan, in sun yunkura za su tashi, sai ciki ya ja, sai su faɗi rib, a haukansu a wuce, a ta tsallaka su ana wuce. Allah ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. To nan shine siffar su ranar kiyama. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, ana gane duk masu laifi kowa da alamarsa. Da kaga mutum da katon ciki ya kai girman hall ɗin nan, ba abun da ke ciki sai wuta, to mai cin dukiyar marayu ne. Da kaga mutum da katon ciki ba abun da ke sai kunamu da macizai, mai cin riba ne. Da kaga mutum sashen jikinsa ya ruɓe, sashe lafiyayye, shine wanda baya adalci tsakanin matansa ko 'ya'yansa ko abun da ya kama da shi. Duka haka ake siffanta masu laifi. Allah ta'ala ka tsare mu. To haka za a bayyana gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, a tara mu a wannan ƙasar, ala ardin baida ka qursin naqi laysa fiha ma'lamun li ahad, ardun mustawiyatun, ƙasashen faɗaɗɗiya, ba inda za ka je ka ɓoye, la tanfuduna illa bi sultan. To kowa ya je Baitul Maqdis, kuma tsayuwan da za a yi tsayuwa na shekara 40,000, don ka shirya matsayuwa. Yanzu duniya ba wajen bacci ba, wajen aiki ne. In dai bacci ne, sai ka gaji da bacci, don daga lokacin da ka mutu ka shiga kabari kuma shikenan, intaha al'umur. Sai ka yi ta gurin a yi tashin kiyamar. So ashe yanzu wannan yake nuna mana, yana nuna mana cewar rayuwarmu mu taka ta a hankali, mu ji tsoron Allah. Yini zai zo da za a tara mu. Wa barazu lillahi jami'an, mutane da aljanu za su bayyana gaban Allah gaba ɗayansu, kowa sai ya je, ba wanda zai ɓoye ce ba zai je wajen nan ba. To in aka je, ga wani abu da zai faru tsakanin mabiya da shugabanninsu, jagorori da wanda suka bi su a wajen aikin ɓanna. Shine Allah ta'ala ce wa faqala du'afa'u, sai masu rauni kenan, wanda aka raunana su, wanda suke mabiya, sai su ce lillazina stakbaru, ga wanda suka yi girman kai suka ja su zuwa ga sabon Allah, sai su ce inna kunna lakum taba'a, mu mun kasance masu biyayya gare ku san duniya. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin ko za ku taimaka ku dan wadatar da mu, ku dan rage mana wani abu da cikin azabar Allah? Kun fahimci maganar ai? Yanzu da mabiya ne ake yi, shi wannan shi ya jagoranta zuwa ga sabon Allah, shi kuma wannan ya bi. To wanda ya bi ne sai ce to ni fa ai na bi ka ne tun daga mu cikin azaba, to ka dan rage man wani abu mana. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru, wa qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu, watan anahnu sadadnakum anil huda, sai ce mu muka hana ku bin shari'a, ba kuna da hankali ba, ba kuna da hankali ba. Anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, bayan shari'a ta zo ku muka hana ku. Bal kuntum qauman mujrim, kun dai kasance mutane masu laifi. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makaru al-layli wan nahari idh ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Kace kun dinga kulla makirci, kuna ta samu muna saba wa Allah, muna kafirci da Ubangiji, to gashi yanzu kuma ba ku iya an samu da komai. To shine suke cewa watan Qalu, sai su jagoran su ce, law hadana Allahu lahadainakum, mu ma da Allah ya shirya da na mun shirya da ku. Bi ma'ana da mu ma mun samu daman bin hanyar daidai da ai tare muke. To mu ma ba mu samu ba, don haka muna tare. Sawa'un alaina, duk ɗaya yake a gare mu, daidai ne a kan mu, ajazi'ina am sabarna, ko mun ƙin kasa haƙuri ko mu yi haƙuri, duk ɗaya ne. Rashin haƙurinmu ba zai sa a rage mana azabar ba, duk ihun da za a yi. Sannan haƙurinmu kuma shi ma ba zai sa a rage azabar ba. Ajazi'ina, mun kasa haƙuri, am sabarna, ko mun yi haƙurin, duk ɗaya ne. Malana min mahisin, ba mu da wanda, ba mu da wata makarkata, ba mu da wanda zai karkatar da azaba da gare mu. Da mu da ku duk ɗaya ne. A cikin Suratul A'raf Allah ta'ala ya ce watan wa qalat ukhrahum liulahum wa qalat ukhrahum li ukhrahum rabbana haula'i alladhina adalluna fa'atim azaban dhi'fan minan nar. Waɗannan su suka batar da mu, ya Ubangiji, ka ba su ninkin azaba. Qala li kullin dhi'fun walakin la tashurun. Sai ce ai kowannen kuma ana ninka masa, amma ba ku sani ba. Da haka sai su koma suna tsine wa juna, Allah ya tsine maka albarka da ka ja ni zuwa ga sabon Allah. Shi ya saka in za ka yi aboki, za ki yi ƙawa, ki yi ƙawa ta gari. Wallahi kar ki yi ƙawar da za ta ki zuwa ga sabon Allah, zuwa ga bokaye, zuwa ga 'yan tsibbo, zuwa ga shirka da kafirci. Za ta zama kuna tsinuwar juna tsakaninku. Wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar. Sashen ku ya tsine wa sashe, kuma koma ita ce wuta, wa bi'sal masir. Duk wanda zai yi abota ko ƙawance ya san wane ne, wace ce ƙawarki, wane ne abokinka. Yaranmu ma mu duba su wane ne ƙawayensu, su wane ne abokansu, domin almaru ala dini khalili, kowane mutum yana akan ɗabi'a ta abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Annabi ce kowannen ku ya duba ya gani wa zai ɗauka a matsayin masoyi, wa zai ɗauka a matsayin aboki. Show me your friend, I tell you whom you are. Shine almar'u ala dini khalili. Saboda haka in za ki yi ƙawa, ki yi ƙawa ta gari, wadda za ta ɗora ki akan hanya ta gari, ta ɗora ki akan Allah ya ce, annabi ya ce, ki ji tsoron Allah, ki yi kaza, ki yi sallah, ki yi zakka, ki yi kaza. Amma in kika samu ballagazajjiya ita ce ƙawarki, ta ɗora ki zuwa wajen bokaye, wai ke ki shanye mai gida, to in kin shanye sai me? Wallahi in kin shanye sai kin yi amansa a cikin wuta kuwa. Bayan shanye sai me? Intahal umur. Wannan shi ke sa mutane mata su ga bokaye, wai su dai su mallaki mazaje. To bayan kin mallake shi sai me? Ina ce mutuwa za a yi. In kin mutu kuma za ki mallake shi ne, ko in ya mutu za ki mallake shi ne? Zancen mallakar nan duk ta so. Wa yake mallakar mu gaba ɗaya? Allah. To don me kake son ka mallaki wani, ka sa ya abun da ba daidai ba? Ka sa ya abun da ba daidai ba. Kuma wajen ƙoƙarin mallakar kuma sai kin je kin ɓata. A je wajen bokaye a sa su abubuwa daban-daban. Wani abun ma ƙazanta ba a ci, kare baya ci. Yanzu ke ko tausayi ba kya ji? A ce wai mijin mace ta je wajen boka ya ba ta magani wanda za ta mallake shi. A ce ga tsokan nama ta saka a cikin farjinta sai ya kwana a ciki, ta dafa masa ya ci. Don Allah wannan ina imani? Ko a ce ta sa jinin haila a yi masa zoɓo. Alhaji na sha zoɓo, yana haji a zoɓon nan ya yi daɗi, bai san ashe jinin haila yake sha. Allah sarki ba mu Allah. Wallahi suna nan da yawa. Don ɗaya kuma wannan duniyar, ni da ma a ce kishin da ake na aljanna ne ma babu. Kamata a ce kina kishin mijinki ne, watan kada ya ɓata akan hanya. Babban kishin sa zaki ma ki ce kare kawo maki haram. Wannan inda kina son sa da gaskiya, da Allah mai gida ka bari mu haƙura da abin da ya samu, don Allah duk abin da yake haramun kar ka kawo mana shi gidan nan, kar mu je mu tarar da azabar Allah. Wannan shine kishi. Amma in ka koma kishin gaba ɗaya na yin saboda don duniya ne fa, don duniya ne.
Allah ta'ala ka tsare muna imaninmu. To yanzu sai oga kwata-kwata zai yi huɗu ba. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To yanzu an shiga wuta, shugaban 'yan wuta, commander in chief na 'yan wuta shine shaidan. Shugaban ƙasar wuta shine shaidan. Zai huɗu ba mai muni wadda ba taɓa huɗu ba mafi muni irinta ba. Aka ce shaidan zai tsayar da mimbarinsa a tsakiyar wuta, duk 'yan wuta su kewaye shi, sai musu huɗu ba ta musamman. Shine Allah ke gaya mana huɗu ba yadda za ta kaza. Ya ce wa qala shaytanu, sai shaidan zai ce lamma qudiya al-amru, bayan da aka riga aka hukunta al'amari, yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, sai shaidan ya tsaya tsakiyar wuta yana musu huɗuba. Ya ce musu inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, lalle Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na muku alƙawari, fa akhlaftukum, na saba muku. Bi ma'ana Ubangiji ya muku alƙawari in kun yi masa da'a, kun bi dokokinsa, zai ba su aljanna. Kun ga waɗancan da suka bi dokokinsa sun samu aljanna. Amma ni da na muku huɗu ba, na ce ni maku na muku alƙawari, na dinga zayyana muku abubuwa, sai gashi kuma na saba muku. Cikin abun da shaidan ke zayyana wa ɗan adam shine lokacin mutuwarsa bai yi ba. Don in dai mutum na tunanin mutuwa, wasu abubuwan ba zai aikata ba. Da Allah yau a cikinmu nan wa ya tashi da niyyar mutuwa? Amma ba ta iya zuwa? Za ta iya zuwa. Cikin abin da yake zayyana maka shine duniya kamar permanent waje ne. Sai ga mutane ana ta ƙoƙarin permanency. Kai da gani gini da ake, kai ka san ba a shirya matafiya ba. Kaga an tona rami. Ni wani lokaci Saudi Arabia idan na je na ga ana tona rami da ake hutar, sai abu ya bani mamaki. Na san prophecy ne, amma sai a tona rami ya yi zurfin hall ɗin nan ba. Daga ciki za a ɗauko foundation a fitar da ainihin watan wurin parking na motoci, sannan ka ga ana zuba rodi, ana zuba ƙarfe, ana zuba, kai ka ce da ɗin duniya ba za ta tashi ba. Lokacin da ake foundation na Zamzam Towers, ka kalli irin ƙarafan rodi da aka saka. Wannan Y32 da ake magana, ya kasan wani road na banza. Ina ji kai akwai wani rodin da shi wannan ma special ne. Ni dai according to yadda na gani, wani special rodin na musamman aka yi da wannan gini, saboda kaman cewa ba za a tashi ba. Duk da annabi ya riga ya faɗa cewa duniya ba za ta tsayo ba sai wannan gine-ginen, sai ta cika da ado, komai ya yi, sannan Allah ta'ala ya aiko mata da bala'i, shine a yi tashin kiyama. To abin da zai baka mamaki shine mutumin da ya shekara 70 kuma yana gina gida. Ba a samu 70 yana gina gida, gidan kuma ma wanda yake kamar da ɗaya duniya ba zai rusu ba. At that age, kun san Allah, wallahi ina ga ni na fara naɗe tabar mata fa. Kullun cikin shiri nake, yadda kasan zuwa umara. In yanzu kin ce ɗauko jakata, wallahi aje take kawai ɗaukowa zai yi. To haka nake tunanin duniyan nan, kullun cikin shiri yake, koyaushe za ta zo. Tabar mata tana naɗe, in an je kwanciya in buɗe in kwanta, in an tashi kuma ina kallon gadon, amma na ɗaya yake a cikin zuciyata. Za ka dawo ko ba za ka dawo da ka tashi, Allah shi fi sani, shi ya sani.
In ka sake koma ka gode wa Allah, ka duba mai kai kuma a yau. In ka tashi kuma ka sake tunanin anya za ka sake komawa kwantawa. Wannan zai sa dole ka yi mai ka dinga kusantar Ubangiji. To amma wannan tunanin shaidan baya bari, aktaran nasu baya bare su yi. To shaidan zai ce ya yi alkawari, ya muna alkawarin rashin tsufa, ya mana alkawarin jin daɗi, ya mana alkawarin cewa za mu dawwama, ya mana alkawarin a'a ai daga mutuwa sai Kaduna. Waɗansu ma ya musu alkawarin ba a tashin kiyamar, kawai wasan yara ne. Wasu ya musu alkawarin ma ai haifuwa da ake, waɗansu ne ke dawowa, da dai sauran alkawura da ya yi ya zayyana wa mutane. To shine yake cewa a nan, shine a nan yake cewa wa attukum fa akhlaftukum, na ainihin yi maku alkawari kuma na saba maku. Ma ana bi masrikhikum, ban kasance okay. Yace wa ma kana li alaikum min sultanin, kuma ni ban kasance ina da wata hujja ba, ban da wani dalili da yasa na ja ku zuwa abun da na saka ku yi, illa an da autukum, face kawai na kiraye ku ne fastajabtum li, face kawai na kiraye ku ne fastajabtum li, kuka karɓa man. Da Allah, shedan da ya kira mutane zuwa gidan biki ya ba su wani hujja ne? Ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya kawo aya ko hadisi ta ce aje? Da ya kai su gidan mata da gidan giya da gidan boka da wajen tsafe-tsafe, duka ya kawo musu wani hujja? Babu. A wata fassara kuma ma kana la alaikum min sultanin, ban da wani power, ban da wani ƙarfi, ba da ƙarfi na ja ku na kai ku ba ai. Ba wanda ya ga shedan ya ja shi da ƙarfi ya kai shi wajen ai saba wa Allah. Ba wanda shedan ya ja shi ya kai shi gidan giya ko gidan mata ko gidan disco ko gidan ainihin bokaye da ƙarfin tsiya, illa kawai ƙawatawa, zayyanawa, adantawa. Kawai zai zayyana abun ya nuna ma abu mai kyau ne, ko da kuwa bai da kyau, ko da kuwa bai da kyau. Illa an da'autukum fastajabtum li. Sai ce fala tulumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni in ji shedan, ku zargi kawunan. Yana ga abokansa a cikin wuta, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ban kasance mai iya taimakon ku ba a yau, kuma ba za ku iya taimako na ba. Wannan shine khutbar shedan. Kuma sai ya ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kuma ni ba ruwana dama, ni ban ce ku haɗa ni da Allah ba, ban ce ku zo ku bauta man ba, ban ce ku man biyayya ba, dama ni na kafircewa abin da kuke tun can farko, ba ruwana da ku. Allah ce inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalumai suna da azaba mai raɗi, Allah ya tsare mu. Wannan shine khutbar shedan ga 'yan wuta. To yanzu mun ji abin da shedan ke gaya musu. Kaga bai yi amfani da fawa ba na ƙarfi ya ja mutum, ba wata hujja kuma da ya bayar na aikin sabo da ya saka su, face kawai ya ƙawata musu. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, sai ya kange su daga bin hanya madaidaiciya, dan haka ba sa shirya. To yanzu ne shine sakamakon yan wuta, tunda an ce wa barazu lillahi jami'an, ko an bayyana gaban Allah gaba ɗaya, mun ji inda 'yan wuta da abin da suke sakamakon su, yin saura 'yan aljanna. Sai Allah ya ce mai
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin. To kuma sai a shigar da wanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau jannatin, za a shigar da su aljanna, za a shigar da su aljannoni, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan aljanna bi idni rabbihim, da iznin ubangijinsu. Kaga waɗannan Allah ya ce tahiyyatun fiha salam, abinda aka gaiso su a cikin aljanna shine aminci.
La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ba sa jin wata magyasassan magana, ba sa jin cewa duk abin da za a ce ka saba wa Allah. Aljanna kaɗai ke da wannan, ba abin da za ka ce laifi ne, ba abin da za ka ce laifi ne. Illa qilan salaman, ba sa jin komai sai magana aminci aminci. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Kaga gaisuwar mala'iku ga 'yan aljanna kenan. To su kansu 'yan aljanna tsakaninsu Allah ce innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha tahiyyatuhum fiha salam. Ya salam. Gaisuwan 'yan aljanna a cikin aljanna shine salam. Sannan kuma shi assalamun shine Allah shi ma yana gaishe su da salam. Yace salamun alaikum ya ahlal janna, ni aminci na ni Allah ya tabbata gare ku ya ku 'yan aljanna. Kaga ta kowane ɓangare mai suke ji? Salam. Daga wajen mai ba da salam din shine Allah ya ce salamun alaikum ya ahlal janna. Mala'iku ya dakhulun min kulli babin salamun alaikum bima sabartum. Tsakanin 'yan aljanna da 'yan aljanna tahiyyatun fiha salam. Ya salam, ya salam sallimna min al'azab, ya salam sallimna min kulli makruhin ya arrahman rahimin. Allah ka sa mu cikin za su wannan gaisuwa. Tahiyyatun fiha salam. Gaisuwar 'yan aljanna a cikin aljanna ita ce sallama, sallama. Sai Allah ta'ala ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan. A baka gani ba ya Rasulallah, da ko kuma kai da ake karanta ma alqur'ani baka gani ba, kaifa daraba Allahu mathalan, yadda Allah ya buga wani misali gashi kamar haka. Kalimatan tayyibatan, wata kalma ce da daɗa mai daɗin faɗa kuma mai daɗi a cikin abu da ta ƙunsa. Wace kalma kenan? Kalimatu shahada. Kalimatan tayyibatan, watan kalma mai daɗin faɗa, la ilaha illallah. Tana da wahalan faɗa ne? Kalimatan tayyibatan. Sai ce ka shajaratin tayyibatin, tana kama da itaciya daddada, asluha thabitun, wadda ainihin watan tushenta tabbatatte ne a cikin ƙasa, roots nasa yana cikin ƙasa, ta riƙe sosai. Wa far'uha fi sama, amma kuma rassanta yana sama. Wace itaciya kenan? Itacen dabino. Dabino ne za ga cewa in ka shuka shi ko ka sare shi sai ya sake fitowa, ko ka sake sai ya sake fitowa. In dai kana son ka raba shi da wannan wajen sai ka cicciɓo shi daga ƙasa, kuma sai ka sa chemical, amma sai ya sake fitowa. To haka kalmar shahada take. In ta zama rasin a cikin zuciyar mumini, ba abun da zai girgiza shi. Da haka ita ce tushe. Wa far'uha fi sama, sauran rasanta yana sama, su ne sallah, azumi, zakka, hajji, sadar da zumunta, ga sunan. In dai har ya zauna, in dai har an cuka kalman shahada a zuciyarka, to za a gan kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kana umara, sadar da zumunta, gaskiya, riƙon amana, baka zina, baka, domin kalman ta ce a yau kaza a bar kaza. Shine ma'anan asluha watan thabitun wa far'uha fi sama. Sai Allah ce tu'ti ukulaha kulla hinin.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Tu'ti ukulaha, tana bayar da 'ya'yanta ita wannan itaciyar, kulla hinin, kowane lokaci, bi izinin rabbiha, da izinin ubangijinta. Kuma itacen dabino kaɗai ke da wannan, shi babu ran da bai 'ya'ya ba, shi bai da wai lokaci. A'a, sanda ka shuka wannan ya fara 'ya'ya, wancan bai fara 'ya'ya, wancan yana girma, in dai ka cire, kana cirewa ma waɗansu suna fitowa. Dabino ke da wannan. To haka mumini yake, kalman shahada ita ma haka take.
Ba ta da lokaci, kullum aiki mumini yake aikatawa. Ba ran da zai ce a'a ya gaji. Ko saboda akwai san muke mun gaji da sallah mun daina? Akwai san da zaka ce mumini ya ce ya daina sallah? Mumini ya ce Ramadan ya zo ba zai azumi ba? Ba zai yi ba. Yana da kuɗi ce ba zai bai zakka ba? Yana da halin jihadi ba zai je ba? Sadar da zumunta ba zai yi ba? Taga tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha. Wannan itaciya da aka shuka a cikin zuciyarsa ta kalmar shahada tana bayar da 'ya'yanta kowane lokaci da izinin ubangijinta. Mumini ne sallah, azumi, zakka, aji, gashi nan duk ayyukan alkhairi. Za ka same shi mai gaskiya da riƙon amana da adalci. Za ka same shi da son juna da son kaza, ayyukan alkhairi duk makarimul akhlaq suna tattare da shi bi idni rabbihi. To wannan shine misalin wancan itacen dabino aka misalta shi da kalman shahada. An ba su wannan misalin saboda me? Saboda dabino shi suka sani. To bari a ba ku misali da abin da kuka sani. Itacen dabinon da kuke shukawa, in kun shuka shi sai fa ka samu itacen dabino shekara 1000 a waje kuma yana 'ya'ya. To haka ma za ka sami mumini ko ya shekara 1000 ba zai fasa sallah ba. Kwanaki aka na ga wani bidiyo na trending, wata tsohuwa a India shekaran ta 100 kusan da ko 50 da wani abu ne, amma har yanzu da ita ke wanke kayanta, tufafinta da kanta, kuma ba sallan ta ke wuce ta, kuma duk juma'a sai ta je juma'a. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha. To yadda ka san ba lokacin da ka ce ka gaji da sallah, ka gaji da azumi, ka gaji da kaza, haka shi ma dabino yake, ba lokacin da a ce babu 'ya'ya tare da shi. Wannan kana cirewa wannan fitowa, kana cirewa wannan fitowa, kana cirewa wannan fitowa. To haka shi ma ka gama wannan sallah wata na zuwa kuma ka yi, ka gama azhar al'asar ta yi, magariba ta yi, isha'i ta yi, ba a ce an tsaya bakin nan. Daga isha'in an kwanta kuma sai me, subahin ta sake zuwa a yi, azhar ta yi, rotationally ana ta yi, ana ta yi har zuwa ƙarshen rayuwa. Shine ma'anan tu'ti ukulaha kulla hinin bi idnin rabbiha, tana ba da 'ya'yan itacenta kowane lokaci da izinin ubangijinta. Sai Allah ta'ala ya ce wadribullahu al-amthala lin-nas, Allah na buga wannan misali ne ga mutane la'allahum tadhakkarun, ko sun yi tunani. In dai har kuna da tunani to ku bi wannan kalimatan tayyibatan, watan kalma da dada, ita kuma ake kira al-husna, kalmatu husna. An gane? To sai ce me? Wa mathalu kalimatin khabithatin.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
To sai ɓangare na biyu cewa mathalu kalimatin khabithatin, misali da biyu da Allah ya buga shine misalin kalma mummuna. Ita ce kalman kafirci, kalman shirka, kalman bid'a, ita ce kalma khabitha, mummunan kalma. Ka shajaratin khabithatin, tana kama da mummuna, wata itaciya mummuna. Miyaya take? Ishtuthat min fawqil ardi, ga ta nan ta kumbura a saman, watan a saman ƙasa kana ganinta. Malaha min qararin, amma ba ta da origin, ba ta da matabbata, ba ta da ainihin watan usul, ba ta da watan abin sayu, sayan, an san sayu, root ko? Eh, ba ta da sayu a cikin ƙasa. Wannan ita ce guna shanu. Guna shanu, ka gani na farko ita dai masu kiwo suka san wannan guna shanu, ita shanu ke ci. Ka gani na farko ita ga ta nan da ka ja sai ta ciro, dama tana sama ne, ba ta da sayo. Sannan na biyu in ka fasa kuma ɗaci gare ta, ka ganta ta yi kyau bai da kasan kankana, wanda bai san sai ɗauka kankana ce, kankana daban guna shanu daban. Za ganta ta yi ƙatuwa ma yadda kasan kankana, amma wallahi ɗaci ne a ciki. To haka kalman kafirci take, ɗaci ne da ita, kuma ba ta da asali, ba ta da tushe, ba ta da saiwa a cikin ƙasa, tumɓuke ta Allah yake yi. Shi yasa ce ushtutha min fawqil ardi ma qamalaha min qarar, ba ta da tushe a ƙasa, da an ja shikenan ta tafi.
Saɓanin itacen dabino, yanzu ka ce kana son ka cire itacen dabino, wallahi ƙarya kake yi. Duk ƙarfinka ka ce ka ciro shi yanzu, wallahi sai ka sa abun cira, ba zai ciro ba, musamman ya riga ya kafu, ya riga ya girma. To Allah na son mu ya nuna mana cewa mu yi sauri mu shuka itacen dabino a cikin zukatan 'ya'yanmu, zukatanmu. In yaron ka ya kwankwaɗi tauhidi, ba shi ya tafi ba London ba, ya je gaban ma Paparoma, wallahi ba zai canzu ba. Amma matuƙar kika bar shi babu tauhidi, ba a shuka shi ya shuku ba, nan da nan za a ɗauke maki shi, nan da nan za a kautar da shi. Wallahi akwai wasu yara guda biyu suka yi karatu a London, suka je aka yi masters America, aka yi PhD ko a Australia ko ina, amma suka dawo sun fi kowa kishin addini. Saboda me? An yi shuka mai kyau, an yi shuka mai kyau. Amma wani da bai yi shuka mai kyau ba, ya tura 'ya'yansa guda biyu, da mace da namiji, ya tura su America karatu. Kun san me ya faru? Kawai sai babban sai ya bugo waya ya ce, "Baba, Daddy, ai muna nan mun fahimci juna, ni da kanwata za mu yi aure." Human rights, uwa ɗaya uba ɗaya, za su yi aure. Ya ce to, sun fahimci juna. Da Allah, in akwai tauhidi za a yi wannan? Zai yi ma tunanin wannan? Saboda me? Ba a yi shuka mai kyau ba, an bar kalima khabitha ta shiga wajen, saboda babu kalima ba. In dai har tauhidi ya zauna a cikin zuciyar mutum, to ba shi da duniya, wallahi ba abin da zai girgiza shi. Idan ka san itacen dabino bai ci ruwa, haka kalman shahada na in ta ginu ta tsaya ba ta ci ruwa. So mu yi ƙoƙari mu jefa wannan shuka a cikin zukatan 'ya'yanmu, mu shuka wannan itace na kalman shahada, yanda ko mun raba da su, ba ma tare da su, Allah zai kasance tare da su, ya tsare mu na su. Allah ka tsare mu na imaninmu. Malaha min qara. Sai ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Wannan aya tana daga cikin ayoyi na Alkur'ani da ke tabbatar da akwai azaban kabari, kuma akwai tambayoyi a cikin kabari. Wanda ya ce ba tambaya a cikin kabari, to me ya amfanin Munkar da Nakir? Su ne mala'ikun da Allah ya assigning, duk wanda ya mutu za su tambaye shi. Ar-Rasul alayhi salatu wasallam a cikin dogon hadisi na Barra bin Azib ya ce in an sa mutum a cikin kabari, sai mala'iku guda biyu su zo, fayajilsani, sai su zaunar da shi, a ce man rabbuka, waye Ubangijinka? Wa ma dinuka, menene addininka? Man ladhi taqulu fi rajul ladhi bu'itha fikum, me zaka faɗa ga wannan mutumin da aka aiko zuwa gare ka? To idan mai imani ne, da an ce man rabbuka, ce rabbi Allah. Wannan fa ba hadda ba ne, don ka san wai akwai wani wai idza matal abdu aka dinga samu hadda cewa muna duk da dai yayi amfani, wa idza matal abdu ja'ahu munkarun wa nakir, ko ba haka yake ba? Duk da yayi amfani, tauhidi ne aka saka maka, amma haddace shi wallahi ba zai amfani ka in baka yi aiki ba. Sai ka yi aiki ne zai determine za ka ansa tambayoyin nan. Man rabbuka, sai ka bauta wa Ubangijin, sannan zai baka dama ka ce rabbi Allah. Wa ma dinuka, sai ka yi addinin Musulunci, sannan zai baka dama ka ce diniyar Islam. Wa man nabiyuka, sai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce maka me? Ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan tambayoyi guda uku dahir ne sai an masu a cikin kabari. Annabi ya faɗa cikin ingantaccen hadisi cewa kowa sai an masa wannan tambayar: man rabbuka, wa ma dinuka, wa man nabiyyuk. Ka shirya ma waɗannan ansoshi, ka kyautata alaƙan tsakaninka abubuwan nan guda uku da kake da su. Su za a ma tambayo a kansu. Su ne kwashaniya Allah ya ba mu tun duniya, ka san me za a yi maka. In ban da Allah, wa yake jarraba? A yake jarraba kuma a baka leakage? Sai Allah. Kaga saboda Allah bai son ya zalunce ka, Sai baka leakage za gafa tambayoyin da za a yi maka: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuk, don ka shirya masa. In kana son ka ansa kuma, sai ka gyara alaka da Ubangijinka don ka ce rabbi Allah, ka gyara alakanka da musulunci don ka ce diniyar Islam, ka gyara alakanka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don ka ce dini, don ka ce annabi Muhammad. Wannan shine abin da za a tambayi mutum a cikin kabari. Idan ya ansa, sai mala'iku sai masa nam naumatar arus, ka je ka kwanta ka yi ta bacci, bacci irin na ango wanda ba a tashe shi sai mafi ainihin kusancinsa a cikin danginsa. A buɗe masa ƙofa ta aljanna, ya ga gidansa a cikin aljanna. A buɗe ƙofar wuta, ya ga gidansa a cikin wuta. A ce da ba ka yi addini ba da ga gidan za a saka, amma wannan gidan an kulle shi, ka ga gidanka nan. Sai ce a bari in shiga mana. Ce a'a, ba yanzu ba, ka bari sai an tashin kiyama. Sai ya dinga addu'a na, ya Allah, ka tsaye da tashin kiyama hatta udu ila ahli wa ila baiti wa ahli wa darati fil janna, don in samu shiga gidana na aljanna. Ya gano hurul inu kuma ba dama a taba, ga ƙoramuna guda ba daman ka shiga. Shi yasa wanda suke cikin kabari wallahi sun fi son a yi tashin kiyama, in dai muminai ne. To amma mutumin da yake kafiri, wa fi riwayatil fajir, wata riwaya kuma fajiri, idan aka sa shi a cikin kabari aka ce masa man rabbuka, sai ha ha la adri, ya ce bai sani ba. Wa ma dinuka, ha ha la adri. Wa man nabiyuka, ha ha la adri. Sai su ce la daraita wa la talaut, nam ila jahannama bi'sal masir. In suka ce man rabbuka, ya ce la adri, in suka sa guduma suka dake shi, sai ya tafiya cikin ƙasa tafiyan shekara, su a ce ƙasa fito da munafikin Allah. A sake mai tambaya ta biyu, la adri, ya sake dukan sai shiga cikin ƙasa. Ta uku ma a sake dukansa, sai a ce la daraita wala talaut, baka sani kuma ka je karanta ba, nam ila jahannama isal masir. Sai a buɗe mai aljanna, sai ya ga gidan aljannan fa, a ce ka ga gidanka nan a da da ka yi aiki na gari, amma wannan gida ba naka ba ne, an gadar da shi ga wani. Sai a buɗe masa ƙofa a jikin wuta, gwargwadon laifinsa, gwargwadon abin da shigo cikin kabarinsa. Wani fa kafan allura kawai, tsinin allura na zafin wuta za a shigo da shi ya dinga ƙona shi. Wani a sako masa duhu, wani a sako masa macizai, wani kunamu. Wani annabi ya ce kabarin zai matse shi ne har sai a wazunsa, haƙarƙarinsa, ribs nasa sun zama interwoven, sun shiga cikin juna saboda matsewa. To wannan aya ce take mana bayanin wannan hadithin. Allah ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Allah na tabbatar da masu iman da tabbataccen zance, su iya ba da ansa tabbatacciya in an tambaye su, fil hayatid duniya, a cikin rayuwa ta kusa, shine rayuwar barzakh, wa fil akhirati, kuma zai tabbatar da su akan siradi gobe kiyama. Amma wa yudhillu Allahu zalimin, Allah zai batar da azzalumi, ba za su iya fata ansar da aka ba su ba, tambayan da aka ba su ba za aka yi musu ba za su yi ansawa ba. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah na aikata abin da ya ga dama. Sai ya ce me?
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, baka gani ba zuwa ga waɗanda suka musanya ni'imar da Allah ya musu kafirci da butulci. Wallahi duk sanda na karanta wannan aya da aya da ke cikin suratul Baqara, wallahi sai ga kamar da 'yan Najeriya ake, kuma Najeriya ma 'yan arewa. Ka kalli ni'ima da yawa Allah yawa arewa. Ka tuna fa irin ni'iman da Allah yawa arewa, yau ta zama labari. Ka kalli Dala a Kano yanzu sai dai suna, wai Dala local gama, amma ina dalar? Har ake cewa hangen Dala ba shiga birni ba. Tun daga nesa kake hangen Dala. Wannan pyramids ɗin kawai abinci ne, gyaɗa, gero, dawa, masara, shinkafa, auduga, duk kowanne akwai dalarsa. Yanzu ko ɗaya babu.
Ina Kanawa? Ko kuma akwai ne ban sani ba, amma ni dai na je Dalan nan ban ga ko ɗaya ba. Dala yanzu sai local government aka mai da Dala local government. Duk inda ake da Dala yanzu an gina gidaje. Wannan ni'ima ta tafi. Ni'ima ta abinci da Allah ya bamu a da, sai fa mu dai sai dai a ɗauka fa a kai ƙasashen waje. Yau mu ake cewa muna da yunwa. Ni'ima ta biyu, ni'imar kwanciyar hankali. Duk Najeriya ba wanda ya kai Arewa kwanciyar hankali, ba wanda ya kai mu security, aminci, musamman ƙauyuka. Wallahi an yi lokacin da in birni ya zafi, ƙauye muke koma mu kwanta, ka samu natsuwa da kwanciya. Yanzu ƙauyen kuma ya fi ka masifa. Me ya ja wannan? Ina aminci, ina zaman lafiya, ina kwanciyar hankali? Zumunci a da a Arewa babu kamar mu, sadar da zumunta, son juna yana nan. Yau duk ya zama mai ya zama tarihi. Kunya da Allah ya bamu da riƙon addini, ko da kuwa ba a san shi ba. Wallahi na gaya muku, mutanen da ba su da ilimi kamar yadda ake da shi a yanzu, amma sun fi mu tsoron Allah. Sun fi, ba su karanta ba, amma sun fi mu tsoron Allah. Tsare dokokin Allah yana tare da su. Ga makwabtaka, ga kula da haƙoƙa, ga sanin waye ya zo, waye shiga. Amma yanzu wannan ya zama labari, ya zama labari. Me yasa? Saboda mun musanya wannan ni'ima da Allah ya mana da butulci, kufran. Ya ce kafirci fa ba wai sai kafirci babba ba, kafirci yana nufin butulci, domin ba wanda babban butul irin kafiri da Allah ya halicce ka, ya baka komai, kuma ka zo ka bauta ma wani Allah. Wannan shine babban butulci. To amma duk abin da zai biyo bayan kafirci kuma sunansa butulci. Allah ya ma ni'ima, ka koma kana saba masa da ni'iman nan. Yau aka waye gari Arewa ta zama abin kwatance da insecurity. Da an tashi magana insecurity, inda za a kalla kawai Arewa, North East, North West, har North Central, duka ba wanda ya tsira. Security babu, ga talauci, ga yunwa, duk a Arewa. Kai ka san ba haka muke ba, amma me ya ja muna? Wallahi sabon Allah ya ja muna, sabon Allah ya ja muna. Tunda aka fara samun rubabbun shugabanni, shikenan, ahallo qaumahum daral bawar, suka zaunar da mutane a cikin gida na halaka, gida na halaka. Ko kun san da ɗan Arewa bai damu da kuɗi ba? Ko kuna da wannan labarin? Wallahi da kuɗi bai damu ɗan Arewa ba. Shi yasa zaga zai iya kyauta, zai iya bayarwa, zai iya in aka tashi biki zaga inda ake murna a tayawa mutane. Yanzu duk babu. Yanzu yi min in maka ne, ƙwarya ta bi ƙwarya. Ku kalli a da ku sanannu kun san da wannan, wanda suke zauna a ƙauye sun san da wannan. Duk sanda aka samu mai kuɗi a ƙauye, ya zama baban kowa. A ƙofar gidansa za ka isko samari suke kwana, saboda siminti ma babu. Amma shi tunda yana da kuɗi, sai ya sa a ƙofar gidansa a sa siminti, a yi baranda, nan samari ke kwana. A lokaci a fito da abinci a ci. Da Allah, yana ɓarawa zai je wannan wajen? Eh, kuma ya ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantar 'ya'yan mutane. Akwai wanda ya sa 'ya'yan mutane makaranta ba 'ya'yansa ba, fiye da ma 'ya'yan nasa, ya biya masu kuɗin makaranta. Amma yanzu daga ni sai 'ya'yana, daga ni sai 'ya'yana. Gidan ma kuma yanzu ka kalli yadda ake gidan ma aka bambanta. Da fa mai kuɗi a tsakiyar talakawa yake gini, yanzu babu. A tsakiyar talakawa yake gini. Ni na san a ƙauyenmu gidan sarki yana ɗamfare da gidajen talakawa kewaye da shi. Gidan Alhaji Umar Ɗan Galadima, Allah ya ji kansu rama, duk ɗamfarsa gidajen talakawa. Gidan Alhaji Bawa mai kuɗin Dutse, duk ɗamfarsa da talakawa. Gidan Hajiya Makwasu duk ke kewaye da talakawa. Ba a ce a'a ga wai unguwar masu kuɗi daban. Yanzu kan da kayi kuɗi, millionaires quarters, billionaires quarters, 'yan iska quarters, shikenan.
Ba ka ganin talaka a wajen, sai dai direba, sai mai gadi, sai kuku, sai mai wanki da guga. Amma wai ya zo cikinsu, a'a, lakum dinukum waliya din. Ku tsaya cikin talaucin ku, mu tsaya cikin wadatan mu. Kuma in ya tashi gidan, kai ka ce hauka, sai ya katanga ta yi tsololuwa. A kan katangar a sa babu waya, a sa electrical abin nan na shocking. Gate ɗin an yi shi wani irin gate wanda in baka ƙoshi baka iya buɗe shi. Ga mai gadi, a sa police, ga kare, kuma an rubuta "Beware of dogs", duk shi kaɗai. To ina talaka zai shiga? Duk gidajen masu kuɗi a ƙauye wallahi buɗe yake, buɗe yake. Kullum shiga ake ana fita, shiga ake ana fita. Abin da ya samu kawai a miƙa maka. Ko yanzu, ko yanzu ka je gidan ɗan Galadima, haka mutane ke shiga suna fita, baya da rai. Gidan sarki haka. Kuma za a kawo masa abinci, ga mutum ya shigo kawai sai, "To ga sauran abinci." To amma yanzu inda akwai beware of dogs, dogs zai je ne? Ba su yi beware of dogs ba. Ba a sa wannan su masu gadi suka tare ba, ba ɗan sanda, ba komai, saboda sun ɗauka Allah ke karewa kuma kowa nasu ne. Wannan ita ce arewa fa da muka sani a da. Amma yanzu kam daga kai sai matarka sai 'ya'yanka, in ta al'umar kowa ma ya lalace. Kuma abin ban mamaki, su waɗancan kasuwanci mafi yawa suka yi. To amma waɗannan kuma an zubar da kasuwancin da noman, an koma siyasa. Siyasan nan kuɗin jama'a ne aka ce gashi ka je ka masu aiki ka kwashe. Ba haka yake ba? Ina ce constituent allowance da ake bayarwa, ana son a je a masu aiki, ko ba haka ba? Lokacin da Buhari ya zo ya ce bari ya yi dabara, ya ce daga yanzu ba a sake ba da constituent allowance a hannunsu, sai dai su kawo aikin da za su yi a constituency nasu, a je a yi, a ba ɗan kwangila ya yi. To ai Najeriya ce, sai a je a haɗa da ɗan kwangilar, a haɗa baki, an ba da aikin, ya ba su kasonsu, a yi abin da aka yi. Wani ma ba a yi. Kai wani ma abun da za a yi, in dai a ce gidan shi ɗan majalisar ko ɗan wane ne baya kan hanyar, to ba za a yi hanyar ba. Ko da gidansu na logo, gidan za a yi wa hanya tallungu abin nan inda ya kamata a yi. Kuma abin da zai baka mamaki da wannan abin kuma sai a zo a yi launching. Kaga mutum ya hanya kilomita 1 ya tara jama'a wai za a yi launching. Ko kunya ba a ji. Me na launching? Kuɗinka ne? Mutum ya tashi ya je ƙauye, alal aƙalla dukiyarku da aka bashi ya muku aiki da ita ciki, kila ya kamata ya ba kuɗin ya gyara muku makarantun nan, ya gyara muku hanya, ya ba ku ruwa ko taki ko abu, duk ya riƙe. Sai zo ce ku bi layi, kowa zan bashi 500. Ye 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 ye, honorable, honorable, ai ta taɓi, ai ta taɓi, ya ba 500. Ai wallahi da ya zo kowa ɗari biyar biyar, wawa sha sha sha. Kai da ya baka abu ya kamata a baka kamar miliyan 5, an baka 500. Wannan shine rayuwar da muka samu kanmu a yau. Mu gaya wa kanmu gaskiya, sai dai ba ma son ta, amma kowa ya san arewan da ba arewan yanzu ba ce. Kishin arewan babu, kishin arewan babu. Ka kalli yadda majalisar mu ta kare, kai ka ce ba mu da wakilai, sai very few wanda suke magana a ciki, wanda Allah ya tarfa magarin su nono, za su yi magana idan ta shafi arewa. Allah ta'ala ka shirya da mu. Shi yasa wannan ayar duk sanda na karanta ta, wallahi na kan tuna Najeriya, na kan tuna yan arewa. Waccan kuma ya ce sal bani Isra'ila kam atina min ayatin bayyina wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu fa inna Allaha shadidul iqab. Duk mutumin da ya canza ni'imar Allah bayan ta zo masa, Allah mai tsananin uquba ne. Ni'ima wacce Allah bai muna ba? Gaya muna ni'ima ɗaya wadda Allah bai mu arewa ba. Allah ya ba mu na farko dai, kaga dai ga addinin Musulunci, shine babban ni'ima ko? Sannan ya ba mu kyakkyawan al'ada, ya ba mu ƙasan noma, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu ‘ya'ya, ya ba mu hatta watan ɓangaren arewa, ƙasar mu ma is stable. In ma gini ake so, Yanzu ka je kudu, in za ka yi gini miliyan 10 a arewa, in ka je Fatako sai ka kashe miliyan 30 kafin gini ya tsaya. Ba ni'ima ba ne? Kai ba ma sai ka je da nisa ba, ka je ka ga Okenen nan, yanda duwatsu ma suka dame su. To amma ka kalli yadda Allah ya mana ni'ima, duk muka zubar. An zubar da noman, an zubar da kasuwancin, an je kawai mun zama karnuka 'yan farauta. Kawai jira muka yi, a'a, honorable ya zo, matata ta haihu, an man kaza, zan yi aure, ɗana zai yi kaza, zan ji kaza, ban yunwa nake ji. To kuma 'yan kuɗin da aka baku ya maku aiki kuma kake so ya rabe maku ku kaɗai. Gobe ka zo ka karɓa, je ka zo ka karɓa. To kuma sai me ya kake so kuma ya aikin shi kansa? Wannan shine halin da muke ciki. Kowa ya zama cimakwance, ba mai son wahala. Kowa yana son easy money, yawwa, a hutu. A da wallahi za a shigo da mota a cikin ƙauye, amma wallahi mu kawai sha'awa take ba, amma ba wai gurin mu sai mota ba. Amma yanzu ka ga in aka je da mota, talaka na gurin, a wannan in zan samu 50 irinta, bai fa da ko sisi ba. Amma da ya ga mota ta shigo jeep, sai ce Allah 50 kafin jari ya zo. Wai to in jari ya zo nawa za ka saya? Guri ya muna yawa, guri ya muna yawa. Na gaya muku ɗaki na yana windon ɗaki na bayan islamiyya, malamin islamiyya fa. Ina kwance suna hira shi da abokan, sai ce yanzu dai in na samu kamar biliyan 100, ka ji fa? Wallahi sai da kai na wani iri. Ni ce to ko masu islamiyya suna da biliyan 100? Wai da duk sati zai je ya zagaya, zai je London, zai je America, zai je Australia. In na gama sai in dawo Saudiya in yi umara, in yi wanka, in dawo. Allah kalli wannan guri. Albashin sa bai kai 100,000 ba, amma biliyan yake magana kuma har ɗari. Sai ɗaya ce to ya zance isa, ya ce a islamiyya a nemi wani ya yi mana. Kaga ba don Allah yake ba kenan, lalura ce kawai ta sashi karantarwa. Ya nuna kenan lalura kawai yake ba don Allah ba. Yayin da zai samu dama gudu zai yi. To wannan ba shi ba ne arewa mu a da. Allah ta'ala ka shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon gyara. Allah ka ba mu ikon gyara. Ubangiji ka ba mu ikon, Allah ka kawo mana sauƙi ga halin da muke ciki. An shiga kwaɗayin bala'i da gurin bala'i. Kowa yana so sai ya sai motoci, sai ya sai gidaje. Wai wa yaushe Allah ya alƙawari da mu? Ba inda Allah ya alƙawari zai ba kowa motoci da gidaje. A'a, dole wani ya zama talaka. To neman sai kayi kamar wani shi ke kai mu halaka, shi ke kai mu halaka, shi ke kai mu halaka. Shine Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran, ba gani ba zuwa ga wanda suka canza ni'imar da Allah ya musu, ni'imomin da Allah ya musu, kufran, saboda butulci, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka zaunar da mutanensu a cikin gida na halaka. Gashi nan mun waye gari ba tsaro, ba kwanciyar hankali, ga yunwa ga talauci, ga yunwa ga talauci. Ranar wani clip da na gani, wani yana ɗaukar hoto na mabarata mata. Ina ganin mutumin nan ya yi minti 5 yana tafiya a cikin mota bai kai ƙarshen mutanen nan ba. Mata, 'yan mata fa, 'yan mata budurwaye, amma ga sun zo suna neman abin da za su ci. Yanzu in sun haɗu da iska, me ba zai yi ba? Me zuba, me ba za a yi ba da su? Abin da zai baka mamaki, na yi magana da wani receptionist a Kano, ya ce matuƙar weekend ya yi, most of the hotels a Kano, they are booked. Da matan aure da 'yan mata kawai don ɗaya shashanci. They are fully booked. Kuma wallahi akwai sanda na je, tun da na isa Kano ƙarfe 9 na dare, wallahi muke neman hotel ba mu samu ba har ƙarfe 1 na dare. Sai da kyar muka samu a can wani lungu ran Juma'a. They were booked. Kuma ina ake samun kuɗin? Su wanda suke da kuɗin sun fi son kashe su wajen fasadi. In ban da lalacewar arewa, A da idan mutum aka ce ya mutu ya bar family, wallahi taimaka musu ake. Wasu lokaci har za su ga dan dai rashi kawai shi rashi ne, amma halin da za su samu kansu na taimako da suke yafi ma sanda mai gida yake da rai. To yanzu ba haka ba ne, yanzu ba haka ba ne. Allah na ɗauke mai gidanki za ki gane masoyansa na gaskiya. Waɗansu ba su sake taka gidan nan, waɗansu ba su sake kowaya ma ba za su sake maki ba. Amma sanda ya kira, ha hajiya, ina ai lalle yaya mai gida yana lafiya ko? Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, muna nan, muna nan, yana tufadancin tsiya. Amma yana mutuwa in ta al'umur. Dama don shi yake yi. Ya kira ke gaishe ki ba zai iya ballanta kuma a kawo taimako. To abun da ya bani mamaki har ya sani hawaye, ana hira da wata mata, la ilaha illallah, mijinta ya rasu a arewa. Ta san halin da ‘yarta ke zuwa, amma ya za ta yi? Za su bari yunwa ta kashe su ne? Aka ce to ina abokan mijinki da dangi? Ta ce waye damu da mu? Ta ce akwai abokinsa da na je wajensa neman taimako, sai ya ce sai in na yadda in dinga kwanciya da ni. Arewa kenan jama'a. This is our north. Ahlu qawmahum daral bawar jahannama yaslawnaha.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama yaslawnaha, masu irin wannan hali, masu canza ni'imar Ubangiji zuwa butulci, lalle jahannama ce za su shige ta. Wa bi'sal qarar, kuma tir da jahannama ta zama ita ce matabbatar mutum. Allah ya tsare mu. Wa ja'alu lillahi andadan.
جعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya wa Allah kishiya, suna bauta ma wani Allah, liyudillu an sabili, domin su bata daga hanyarsa. Kul, ka ce masu ya rasula, tamatta, ku je ku ji daɗi, ba dai duniya ba ne, ku ji daɗi ɗan kaɗan, fa inna masirakum ila nar, makomako zuwa ga wuta ne. Allah ya tsare mu daga wuta. Qul li ibadiyal ladhina amanu.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ni na rasa inda mutane suke kai hankalinsu. Allah fa ya ja kunnen mu. Suratul Nisa aya ta 8 da aya ta 9. Yace wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Wanda duk yake jin tsoro baya so in ya mutu ya bar familinsa su wulaƙanta, baya son haka, to shi ma ya ji tsoron Allah ga wani da ya bar familinsa mana. Ya za a idan mutum ya mutu ba za ka iya taimakawa iyalansa ba, kuma kana so har sai ka sata akan hanya na lalaci? Ba fa aurenta zai yi ba. Ina ma ya aure ta ya ɗauki ɗayan ya yi jihadi? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Cikin abin take faɗa, ta ce wane ni fa ce matar wane, ce to an so ba ya mutu ba. Wannan fa magana fa jama'a ba zai ja mana bala'i ba, bai isa ya ja su turji su dinga wulaƙanta mu ba. Har ka kalli mata ka ce wato tunda ka san mijinta, wata ce ma ni fa ce matar wane, ka ce to ba ya mutu ba, watan tunda ya mutu shikenan ta yi abu ta saba wa Allah. Me zai hana ka taimake shi ka aure ta mana tunda kana da hali? In kuma ma ba za ka aure, ka taimake ta fi sabilillah. Amma a waye gari a ce wai yanzu a arewa ake da irin wannan maganganu. Ta ce akwai wanda suka shiga hali irin nata da yawa kuma sun fada wannan halin.
Yana gani yarsa. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afaita ya rab wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna sharra ma qadaita ya rab fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta tabarakta rabbana wa ta'alayt. Qul li ibadiyal ladhina amanu, ka gaya wa bayina wanda suka yi imani ya Rasulullah, yuqimu salata, cha su tsaye da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da muka arzuta su, domin ba su suka ba kansu ba, sirran wa alaniya, su yi a ɓoye kuma su yi a bayyane. Duk wannan an baka dama, sirran wa alaniya. Allah ya fi son wanda kai asirce, amma in ka bayyana ba laifi ne. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Allah ya ce in kun bayyanar da sadakan da za ku yi da kyautata, ba madalla da ita, babu laifi. Amma ya ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, da za ku ɓoye ta ku je wa da talakawa ita, fa huwa khairul lakum, shi fi alkhairi gare ku. Shi yasa ce sirran wa alaniya, ku yi haka min qabli an ya'ti yawmun, tun gabanin wani yini ya zo wanda ke la bai'un fihi, babu cinikayya a cikinsa, wala khilalun, kuma babu soyayya. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma la antum tahzanun. Allah ya ce masoya a ranar kiyama wallahi maƙiyan juna ne in ba masu imani ba ne. La bai'un fihi wala khilal, babu soyayya a cikin kiyama ka ce wai wannan masoyinka ne, babanka ne, ɗanka ne, wa ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Mutum yana gud ai kololo soyayya ba ta kai ta uwa ba, amma uwar ma kana gudun ta, ina zancen hulla. Wala khilal, babu soyayya a ranar kiyama cewa ina son wani zan taimaka masa, wallahi babu. Uwar ma gudunta kake, babanka ma gudunsa kake. Wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, da matarsa da 'ya'yansa duk gudunsa yake yi. Allah ce bajin gajarta muku labari kawai, li kulli imri'in minhum idan sha'anin yughni, kowa yana da abin da ya dame shi a ranar kiyama. To ku yi wannan kafin wannan yini ya zo wanda yake la bai'un fihi wala khilal. A can suratul baqara ya ce la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, ba cinikayya, babu soyayya, kuma babu ceto. Bi ma'ana ba wanda zai cece ka sai da izinin Allah. Allah ne zai bashi izini ya cece ka in ya ka cancanci ya cece ka din. Shi yasa ce man zalla zai yuqridu al yake cewa man zalla zai yashfa'u indahu illa bi idni, ba wanda ya sai ceto a wajen Allah sai da izinin sa. Ya ce wa mala'iku wala yashfa'una illa liman tarada, ba sa iya ba da ceto sai wanda Allah ya yarda su bashi ceto. Na haka wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku, min qabli an yata yawmun la bai'un fihi wala khilal. Yawaddu al-mujrimu yabtadi min adhabi yawma idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha ladha nazza'atan lish-shawa. Allah ka tsare mu. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Allah fa da yake kiran ku zuwa ga ku ciyar da abin da ku ya arzuta ku shine allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati, ya fitar da 'ya'yan itace da wannan ruwar. 'Ya'yan itace daban-daban, ga mangos, ga guava, ga kasho, ga inabi, ga sauran duka 'ya'yan itace da muke ta takama muna ci muna jin daɗi. Rizqan lakum, domin arziki gare ku, domin ya arzuta ku. Wa sakhara lakumul fulka, kuma gashi nan shine ya hore muku jiragen ruwa. Sune alfulk, jiragen ruwa.
Wasu ka ce jiragen ruwa manya irin na wanda jemage ya saya. Kaga ai floating yake a sama, in ba don horewa Allah ba ya isa ya tsaya a sama duk nauyinsa? Ka je ka gwada ka gani, jirgi zai tsaya a kan ruwa a bakin teku, a yi wata ɗaya ana loda masa kaya, tons after tons, amma bai nutse ba. Amma kai in ka fada sai ka nutse. Me yasa? Ba kai ba ma in ka jefa dutse sai ya nutse, amma ga jirgi a sama ya tsaya. Ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe shi sai Allah mai rahama. Shi yasa ce wasakhara lakumul fulk, shine ya hore muku jiragen ruwa. Amma ka kalli duk da hore wannan da ya litajriya fil bahari bi amri, domin jiragen su dinga gudana a cikin teku da izininsa da umarninsa. Amma haka kuma ɗan adam zai shiga cikin jirgin ya je tsakiyar teku ya saba wa Allah, ya sha giya, ya yi zina, ya yi abun da ya ga dama, kuma ya dawo gaba, kuma Allah ya dawo da shi. Allah akwai haƙuri. Allah mun gode da wannan haƙuri naka. Allah mun gode da kake haƙuri da mu. In ba don haka da an gama da mu. Domin watan tsokanan ta yi yawa. Duk tsokana ba ta kai a ce ka je tsakiyar teku, ruwa gabas, ruwa yamma, ruwa kudu, ruwa arewa, kuma ka ce za ka saba wa Allah. In ya nutsar da ka, ina za ka je? Ko kuma ɗansu ma wanda suka fi tsokana su ne wanda za su je sama. A hau jirgin sama za a yi fati. A fatin a jirgin sama za a sha giya, a yi zina a cikin akan jirgin, kuma ba sa tunanin Allah na iya jefa su ƙasa. Kai, Allah da haƙuri kake. Na gaya muku da Allah zai bani aron kun faya kun ko abin da zan fara yi, duk wani ɗan iska sai na mai da shi biri. Allah, duk wanda ya zalunce ce biri, wallahi sai ga kawai biri a bayan jim. Allah na da haƙuri, don tsokanan da ake masa ta yi yawa. Ba ma a ƙasa ba, ba ma a cikin ruwa ba, a sama fa suspended, amma kuma kana saba wa Allah. Ku kalli sarkin musulmi Abubakar na uku, Abubakar the third, ana ba da labarinsa, aka ce sun shiga jirgi shi da Sarki Ado Bayero, Allah ya ji kansu da rahama dukansu. Sai Ado Bayero sai ce, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "In Ado, karka ja man fitina, yanzu kan mulki ya koma ga mai shi, bari sai mun sauka ƙasa." Kaga masu tauhidi kenan. Ya za a ce bai ranka ɗaya yana sama? Ya ce mulki ya koma ga mai sama, bari sai mun sauka, Ado. So kaga ba su da karatu, amma akwai tauhidi, akwai tauhidi. To wannan tsokana ce. Ya ce shi ya hore mana jiragen ruwa da suke tafiya a kan teku bi amri, da umarninsa fa. Wa sakhkhara lakumul anhar, kuma shi ne ya hore muku hatta ƙoramun da ainihin tekunan da kuke ta hawa ɗin. Wa ya hore mana ba Allah ba? In ya ga dama zai kafar da ruwan. Yanzu ka je ka ga Bar Beach, iskancin da ake a bakin Bar Beach a Lagos. Kai kama je nan Lokoja, zina fa a bakin teku. Allah na iya tuko tekun nan ya rufe ko ya ja ku, amma duk ba a damu ba. Mutum ya shiga har don ɗaya takakka ya je ya ce wai wajen zai yi zina. Kuma wani ma da yake trending, ɗaukar safa aka yi jama'a. Watan baka ma isa tsakaninka da Allah ka bar shi ba ma, sai an ɗauko ka a nuna wa duniya ga ka kana zina a cikin teku. Kana cewa wai zina a cikin teku akwai daɗi. Fi sabilillah, wannan baya tunanin Allah na iya kama shi. Shi fa ya da tekun nan, in ya ga dama zai iya sa tekun ya kawo ya kutsunduma a ciki, da kai da wadda kake zanin gaba ɗai kun tafi kenan. In ya ga dama ya aiko ta dabbar ruwa ta kama ku, amma duk ya ƙyale ku. Amma kuma duk bai isa sai ka mai takakka. Wa atakum wa sakhara lakum.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara, kuma Allah shine wanda ya hore muku rana da wata.
Da'ibain, ga sunan kullun suna zuwa su tafi. Shine da'ab, abin da yake constant kenan. Ba ran da za a ce gashi rana bata fito ba, sai dai ko in wani abu ya rufe ta babu haskenta. Amma tun da aka yi duniya, rana za ta je ta faɗi, ta sake fitowa ta faɗi, ta sake fitowa ta faɗi. Haka ma wata, in lokacinsa ya za ga ya fito shi ma, tun yana girma, yana girma, yana girma, hatta ada kal urjunil qadim. Wa ya hore waɗannan? Allah. Allah. Allah shi ya hore shi. Washamsu tajri li mustaqarrin laha, zalika taqdirul azizul alim. Ga rana nan tana tafiya zuwa matabbatarta, wannan iko ne na mabuwayi mai iko, shine Allah. Zalika taqdirul azizul alim. Duk sanda na karanta ayan nan sai na ga girman Ubangiji. Wata wani kirari na musamman. Zalika, wannan abun fa na tafiyar rana, taqdiru, gudanarwa ce nawa? Al-azizu. Kuma ya ce al-qadir. Bayan kasancewa sa mabuwayi kuma mai ikon yi abun da ya ga dama. Wa ni'mal qadirun. Allah yana wa kansa kirari don mu san girmansa. Ku kalli a suratul Hashri da Allah ya jero yana wa kansa kirari. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Mai girman kai. Yace al-mutakabbir. Yace subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliq al-bari al-musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Duk Allah yana wa kansa kirari don mu san girmansa mu kuma girmama shi. Shi yasa cewa ma qadarullah haqa qadari. Mutane ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi. Yace ku sani wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Ƙasan nan fa gaba ɗaya damƙe ta Allah zai a hannunsa ranar ƙiyama. Wasu samawatu matsawiyatun bi yamini. Sama kuma abun naɗewa ce da hannunsa na dama. Yadda ka san kana naɗe takarda haka, haka Allah zai naɗe saman nan da kake gani ya riƙe ta da hannun dama. Wa ma qadarullah haqqa qadari. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawatu madwiyatun bi yamini. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbatar ma Allah kuma ya ɗaukaka daga abin da duk za a haɗa shi da shi. Ba wanda ya kama da Allah kuma za a samu ba. Ba wanda zai iya takara da Allah. Ba wanda zai iya kama da Ubangiji. Kai, ba wanda zai iya shishigi a cikin al'amuran sai ga yadda yake so a yi, ba inda Allah ya ce ba. Kai kanka ya ka kare da kanka? Eh? Masu mulki da masu kuɗi da kowa ya kamata ya san girman Allah. Na sha gaya muku labarin Bola Tinubu lokacin da yake governor, wanda da kansa ya ba da shi a IIT. Don saboda me? Ya nuna girman Allah. Ya ce, "I was a governor. When I was a governor," yana ba da labari cewa lokacin da yake governor a Lagos, an shigo titin Badagry, kawai sai zawo ya matsaye shi. Ya yi juyi, ya yi juyi. Ga go-slow. Sai ce, "ADC, shit." A baka ce kai gwamna ne baka yi? Don Allah ya nuna power nsa. Ya ce nan da nan aka tada jiniya, aka dinga dukan mutane, fiw fiw, a kawar da motoci, a kawar da motoci. Ana ta gudu ina za a je a samu inda gwamna zai kashi. Ya ce ana cikin tafiya sai ya hango culvert, sai ya ce, "Stop here." Ya ce wallahi culvert ɗin ne in aiki ba zai shiga ba. Ba zai shiga ba. Amma ya ce yana sauka a guje, ADC ya biyo shi, sai ce, "Deploy me here." Ya kore shi, ya shiga ƙarƙashin culvert. The most powerful kenan, ya tilasta shi. Shine alƙaharu, mai tilasta abu ko ba ka so. Ai da ya kamata ya ce, "Haba, ni gwamna zan yi kashi?" Shi yasa al'azizu, watan in Ubangiji ya ƙyale ka kawai kake iskanci. Duk abin da ga muna yi wa na rashin kunya, wallahi ƙyale mu aka yi. Ƙyale mu aka yi. Ɗan abu kaɗan fa za a taɓa a jikinka, wallahi an gama da kai. Ɗan abu kaɗan.
Sai a tayar da hankali. Ka rasa zaune, ka rasa tsaye. In Allah ya ga dama ya hana ka bacci ma masifa ne. Kana son ka yi bacci ya ƙi zuwa, ka sha maganin kuma ya ƙi zuwa. Duk wannan ba ni'imomi ne Allah yake mana ba. Shi yasa cewa fi anfusikum aya, akwai abubuwan lura a cikin kawunan ku. Kowa ya je ya dinga duba kansa da kansa mana. Ni'imomin da Allah ya maka guda nawa ne? Tafiyan nan da kake yi da Ubangiji ke gudanar da rayuwarka, me za ka gode masa? Ya ya kamata ka yi godiya gare shi? Domin duk yadda za ka yabe shi, ba za ka yabe shi yadda ya kamata ba, yadda ya cancanta ba. Sai dai ka yabe shi yadda ya yabi kansa kawai. Shi yasa annabin da kansa bai iya kai kololo yabansa ba, yanci anta kama afnaita ala nafsik. Yace Allah, kai kana ne da ka yabi kanka da kanka. La nuhsi sana'an alaik, ba ma iya kyautata yabo gare ka ya Ubangiji. To ku kalli a wannan aya, ya ce wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, ya hore muku rana da wata ga sunan jiddun, kullun sai sun fito, kullun sai sun fito. Wata kuma ya fito ya faɗi, ya fito ya faɗi, rana haka. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, kuma shine ya hore muku dare da yini. Da dare ku huta, waja'alna nawmakum subata, waja'alna al-laila libasa. Duk dare yayi sai ka isko wata natsuwa ke shigowa fiye da rana. Duk wata hayaniya ta kau, ƙaran motoci ne, ƙaran injinona ne, ƙaran mene, duk ya kwanta. The night is stillest. Shikenan sai ka ji tsit, kowa ya yi bacci, wani ma bai san ina yake ba. Wani a cikin baccin ma yana Saudi Arabia yana ɗawafi, wani yana London, wani ya je wani graduation, wani kuma yana can aljanu na mai dukan tsiya. Duk an bar duniyar ma da ake ciki. To a irin wannan lokacin ake so ka tashi gana da Ubangiji. Sanda mutane suke jin daɗin bacci, kai ka tashi ka je fadar Allah, wallahi ba za ka yi kunya ba. Ƙarya mutum yake kana ƙiyamu lai iya da kai, wallahi ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake yi. Duk abin da ya gagare ka je gaya wa Allah. Tashi dare suna bacci, ba ta hankalin dare ka yi suna. Sayyidina wani ce al'izzu fi qiyamul layl, ana samun gagara da buwaya a cikin qiyamul layl. Kana son ka gagare mutane ka buwaye su, makiya sun buga sun barka, to ka je alaika bi qiyamul layl. Ka je fadar Allah sanda kowa ya watse, ka je ka yi fadancinka, ba mutane da yawa ma a lokacin, sai yan kaɗan. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar wa atakum
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Kuma Allah nan dai wa atakum min kulli ma sa'altumu, shine wanda ya baku dukkan abin da kuka roƙe shi. Ka roƙe shi lafiya ya baka, ka roƙe shi gida ya baka, mota ya baka, abinci ya baka. Yace yas'aluhu man fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin sama da ƙasa kullun tambayar Allah yake, kullun roƙon Allah yake. Sai ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci Allah na cikin sha'ani. Allah is the busiest deity. Ba ran da Allah bai wani aikin. Wannan ya roƙe shi, wannan ya roƙe shi, wannan ya roƙe. Kuma yanzu kai wallahi wata rana da na hau saman harami ina kallon masu ɗawafi, wallahi ban san da hawa ya zubo min ba. Nace yanzu duk mutanen nan ni sai ni aka bunyi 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 bunyi. Nace yanzu su Allah yana jin mai suke faɗa. Kowa da buƙatarsa in millions ba, amma kowa da buƙatarsa. Haka in ka je Arafat, kowa da buƙatarsa. Kuma waɗannan da ka gani kenan duk duniya kowa ba ran da bai roƙon Allah. Ko arne ne ko kafir suka ce oh God, oh my God, sai dai an kira Allah na ko ana so ko ba a so. In ka ga an wa Allah iskanci, to ana cikin lafiya da kwanciyar hankali shikenan, kuma Allah bai isa ba. Amma ana taɓa mutum zaka je ya kira Allah, ko da arne ne kuwa. Wata mata da ɗan fatarinta, watan irin tasa iyaka bakin cinya da ainihin jikinta duk dai gashi nan waje, half naked, ko ma in ce more than half naked. Rashin lafiya ga ta zo asibiti.
Ta zo kwashashaf kwashashaf kwashashaf, sai ta zauna, sai ta zauna haka tana "Oh God." Na ce na gode Ubangiji. Ƙara haka, wannan iska za a yi. Ka ganta da akwai lafiya yanzu wannan shigar ta iskanci, wallahi akwai lafiya ba ƙaramin shaidan da za a yi wajen nan ba. Amma ka ganta yanzu God ake ta kira, God. Kuma duk da haka kuma a cire kayan ba. Eh, za ki zo asibiti kina cikin rashin lafiya kuma kina son Allah warkar da ke, amma kuma cikin wannan shiga ta banza. Amma a shahir shine wa aka kira? Allah. Shi yasa ce wa atakum min kulli ma sa'altum. Shi yasa Allah, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa Allah da ala ya ce ya ibadi, ya ku bayina, hadisin da da makaranta, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa rajul atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za zalika fi mulki shay'a. Walau anna awwalakum wa insakum wa jinsakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalbi wa rajul wahid minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. In za fi kowa imani bai ƙara Allah da komai, in kuma za ku fi kowa lalacewa bai rage Allah da komai. Sai ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid, duk da aljannu da mutane da na farko da ƙarshe duk su tsayu a wuri ɗaya, duk su taru waje ɗaya, kullum ala mas'alati, kullum kowa ya tambaye ni matsalarsa, kuma in ba kowa abin da yake so, ma na ƙasa min ma indi shay'a, baya rage abin da ke wajena da komai. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da haka wa atakum min kulli ma sa'altum, sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi, in kun ce ma za ku ƙirga ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba za ku iya ƙirga ta ba. Ka ce ka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka. Shi yasa kawai mantuwa ce ke ga ɗan adam, sai yake tuna Allah bai bashi kaza ba, amma ya baka abin da ya fi kazan. Yanzu wannan nan kila mota yake so, yana ta fushi da Allah, amma lafiya ai tafi motan, kuma lafiyansa kalau. Yanzu ka kalli yadda muke zaunan nan cikin natsuwa da wannan ma environment ɗin shi kansa rahama ne. Duk mun manta da komai saboda ana karatun littafin Allah. Wannan ma rahama ne, ni'ima ce. To yanzu ku kuna gani na ina ganin ku da idanuwanmu, wani bai da idon, ba ni'ima ba ce? Idan Allah ya cire ma ido ɗaya, da Allah nawa kake tsammanin ka je ka same shi? Maganan da kake yi ni'ima ce, sauraren magana da kake ni'ima ce, motsin hannunka ni'ima ce, motsin kafanka ni'ima ce. Eh? Ka kalli haƙorin da ke cikin bakinka. Yanzu ana magana haƙori guda ɗaya kai miliyan 5 mai kyau in guda ya ɓalle. Kana da haƙori 32. Don Allah, 32 sau miliyan 5 nawa kenan? Miliyoniya kawai a cikin bakinsa, kuma kana ta wani iskanci, kai ba a baka komai ba. Yanzu ka kalli yanzu kidney ɗin nan da ake dialysis, ka je ka samu wanda ake dialysis, wahalan da suke sha, banda wahala ga kuɗi nawa ake biya kowane sati ko kuma kowane kwana 2 a mai dialysis. Kai nawa ka ba Allah yake maka? Sai dai kawai ka je ka zauna tala tsirr, ka gama fitsari an cire maka shi. Shi kuma bai iya, sai an sa inji ya cire masa, kuma sai ya biya. Kuma cirewan da wahala. Kar ku yi tsammanin wai dialysis ɗin wai a banza ake, da wahala. Kai fa in ka je ba wahala, tsirr ya fita. In ka shi ne masu kuku ya fada, kawai sai ka tura shi ya tafi. Amma nawa ka ba Allah? Ga wani cin ya kasa yin fitsari, sai ya biya kuɗi a fice a cire mai fitsari, kuma wajen cirewa ma kuma da wahala yake sha. Kalli zuciyanka tun da ka zo duniya take aiki, yanzu shekara 50, 60, 70, zuciyanka tana ta aiki. Nawa ka ba Allah? Yanzu ka san heart surgery ana mara ya kai miliyan 250. To kai yanzu duk wannan ni'ima baka ganin ta? Eh? A'a, yanzu an samu lafiya, kuɗi ya zo, sai yanzu ma ƙari aka yi, za mu je mu yi sujarin nono, mu yi na ɗuwawo, mu yi na kaza, wai yanzu Allah bai iya ba, mu za mu yi da kanmu. Duk wancan ni'iman da Allah ya maka bai maka ba.
Yanzu gasan dafa da ake kenan fa, kuma duk a arewa, gasan surgery. Wanda Allah ya mata bai ishe ta ba, da haka za ta sayo na bature da kuɗinta. Wata ta je ta yi, aka ce to ba ga ya girma ce, a ce wai zai dinga tsirowa, zai ka ce wata shuka, wai da kansa zai dinga tsirowa har ya girma. Ina za mu je da wannan ni'imar da Allah ya maka koya take? Forget abin da muke mantawa shine kai fa kai ne, kai ne, ba ka zama kamar wane. Ka ɗauki kanka yadda kake ɗin nan, wallahi sai a yi sha'awanka. Amma in ka ɗauka kai ba kuma Allah bai ma ni'ima ba, a'a, kai sai ka yi kamar wane, a'a, wane na da kaza, kai ba ka da, sai na irin sai ce to shikenan tafi. Sai ka je ɗin ka biya kuɗin kuma ya zama ka matsala. Na ake samun kansa, na ake samun cututtuka da dama, ko a je a samu failure na surgery ɗin, abubuwa su lalace gaba ɗaya. Akwai wanda an je ama space na surgery ya lalace, fuskan ta zama disfigured, kuma ta kasa koma inda take. Ku kalli Michael Jackson, duk kuɗinsa duk sai ku kalli inda ya koma kamar wani biri. Duk fa surgery ne fa, kamar wani biri, hanci ya tsiriri ne, ko cikin biri ban gama wannan hanci ba. Duk surgery ne fa. Kuma da ka tsokano wa kanka, ka tsokano kanka bala'i. In baki bleaching, wallahi karki fara. Kina shiga bleaching, kin shiga motar bala'i wallahi, kin shiga motar fitina. Don rundunar ba ke shi ba, sai kuma kin ji ba daɗi. Yadda Allah ya kala jikinki, wallahi tallahi, mace ba ta bleaching tana burge ni wallahi. Allah ya yi ka haka, ka yarda da abin da Allah ya baka, intahal umur, intahal umur. Wannan fatan da kake renawa, wallahi fata ce mai tsada, ba kwaramnin da ba ta ɗauka. Ka kawo bature ya zauna cikin ranar ka gani, ka ga yadda zai koma. Ba shi kake kwaikwai kana sha'awarsa, kai sai ka zama fari. Mu kuma za ka mayu, shi dai mace fara, shi dai mace fara, wai ko mayya ce. To Allah ya haɗa ka da mayya. Shi dai mace fara, mace fara. Shi kuma su kuma mata, tunda an gane cewa ita ke da kasuwa, kowa so yake ya shiga kasuwar tasu. Wallahi kina nan Allah zai kawo wanda zai karɓe ki yadda kike. Amma me ake da bleaching? Eh, ke ba fara ba, ke ba baka ba, can baki, can fari, can roɗe-roɗe. Eh, kin jawo kanki masifa. Kuma idan kika saba kina dainawa, kuma sai kin ƙara muni kuma fiye da da. Shine masifarsa. In dai kin daina, to dole kuma ki ci gaba. Kuma shi ma grade by grade ne, mai ɗin ma hawa-hawa ne. Akwai masu tsada, akwai ma wanda ake shan ƙwayoyi, akwai wanda ake wa allura, duk dai fa wai fata ta koma fara. To amma ana dainawa kuma bala'i zai biyo baya, sai ka ji an ce skin cancer. Duk wannan cancer cancer da kuke ji, wallahi mu kakannin ba san da su ba fa. Saboda me? Abincin da suke ci ba irin namu ba ne a yanzu. Ba su damu da abubuwan da muke ta damuwa da su ba, na shafe-shafe, na allurai-allurai da sauransu. Komi suna cin natural ne, mu kuma na cin adulterated ne. Yanzu in ke jin ki buɗe freezer ta, akwai tumatir, kila ya yi sati 2 ko ba ba. Albarkar ta zaganye, san ya zaganye ta. Akwai nama, shi ma albarka ta rage. Haka za a ɗauko shi a jagwalgwala shi in zo in ci. To ta ina za a yi lafiya kuwa cikakkiya? Amma su ka ga ran da aka sayo nama, rannan za a ci shi. Rannan aka yanka dabba, rannan za a sayo, rannan za a ci. Ran da aka kawo tumatir, rannan za a saka shi. Komai natural, komai natural. Kuma abun da suke ci wanda ba ma ci a yanzu, kaga yanzu suna cin gero, suna cin masara, suna cin dawa, nu duk ba ma ci. Shinkafa dai, sai ka ce 'yan shinkafi, shinkafa dai, shinkafa dai. Shinkafa ma ai grade grade ce. Ka ji wata ma sunanta ko menene, me sunanta mashin wai, basmati ko basmati, basmati. To kaga shi dai ba ta basmati yake ba, a dai ci ciki ya ɗauka. To inda Allah yake burge da kusa abu ɗaya, da wanda ya ci basmati da wanda ya ci mai abin nan mai duwatsu, Duk ɗaya za su tafi, kuma in sun isa ba a ganewa. Da Allah ko za a gane mai wanda ci basmati? Kai, Allah da hikima yake. Sai dai ka ji daɗin kawai a baki, amma in an shiga can wuri ɗaya ne, kuma duk irin abu ɗaya za a yi. Allahu a'lam wa alam. Dan haka wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku in kun ce za ku ƙirga ni'imomin Allah ba ku iya kirge su. Innal insana la zalumun, lalle dan adam mai yawan zalunci ne, kafarun, kuma yawan butulci. Dan adam akwai butulci. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ka shirya da mu. Anan za mu kwana insha Allah, gobe za mu tashi aya ta 35 ko da biyar. Abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu iko aiki da shi. Kuskuren mu Allah ta'ala ka gafarta mana. Mala, idan ana bin liman sai ya riga ya karanta Fatiha da sura, ya yi ruku'u har ya je sujuda a raka'a ta farko, mutum zai mai da raka'an ne da aka bar shi ne wan ko ba zai mayar ba na farkon? Don abin yana da confusing ɗina, a yi min bayani. Ita samun jam'i daban, samun raka'a daban. Magana mafi inganci shine ba ka samun raka'a sai ka tarar da liman a cikin ruku'u. Matukar liman ya ɗago daga ruku'u, to ka rasa wannan raka'an, ko da ka bi shi to sai ka kawo wannan raka'an da aka yi ma ruku'u baka nan. Wannan shine ka'ida. Amma ko zaman tahiya ka samu a ƙarshe, ka ga dai baka samu sallah ba, amma ka samu zaman tahiya, to za a baka ladar jam'i. In ka ci ko sallah za a ninka 27. Wannan shine bambancin su.
Hajiya ta ce ko za ta wannan mic ɗin, wannan yana wani somehow, bari mu
Yawa, ta ce wannan, ta ce idan mutum ya yi mafarkin saduwa da tsakar rana, ya azumi, ya yi azuminsa? Azuminsa yana nan, kuma ba abin da ya sami azuminsa. So kawai dai yanzu zai yi wanka ne saboda salloli, ya ci gaba da azuminsa. Allah ya samu dace. Wannan ta ce na yi shakkan raka'a uku ko na huɗu ne ke, sannan kuma na yi shakkan zaman tahiya a cikin sallar la'asar, ya zan yi? Sanda kika yi shakkar cewa raka'a uku ne ko huɗu, to sai ki ɗauka uku ne, dan shi ya fi tabbas. Yanzu wanda ake shakkan ta huɗu ce, da aka sai ki ƙaro raka'a ɗaya ki yi mai ki yi ba'adiyya, ko da kuwa ita raka'an da kawo ita ce ta hudun ko kuma ta biyar ɗin. Sannan kuma idan kin shakkan tahiya sai ki zauna ki yi ta, sannan in kin ƙara sallah sai ki yi mai sai ki yi ba'adiyya. Ta ce malam, ina da yara bakwai, ina buƙata addu'a kansu su haɗa kansu, Allah ya daidaita su su zamo suna ƙaunar juna, ya raba su da hasadan juna, ya ba su zaman lafiya da 'yan uwanta da 'yan uwansu. Muna roƙo Allah ta'ala ya zauna da su lafiya, ya haɗa kansu, kuma Allah ya sanya son juna tsakaninsu, ya daidaita su. Akwai masu juna biyu a cikin surukaina, Allah ya sauke su lafiya, amin. Kuma Allah ya sauke su lafiya, kuma shirya da jikokina dukkansu da arziki mai albarka. Allah ya sanya albarka kuma ya sauke su lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka. Ina da miji baya yi mana komai, ni da 'yata, wata ni da 'ya'yana. To malam, na jiran nan kayi magana akan bypass na wuta. To malam, saboda rashin yi mana komai na saka aka yi mana bypass na wuta saboda mu dan sami sauƙi. To malam, menene hukuncinsa? Yana nan akan hukuncin sata. Ba abun da ya ɗauke shi, lalura ba ta sa ka yi sata, sai dai ka roƙi Allah ya kawo ma sauƙi ya baka ikon yi. Duk bala'i in za a kai unit, ka san a da unit ina ji ko ₦4 ne da nawa, yanzu kuma ana magana kowane unit ɗaya dubu naira 250 ko da 60 ne. To ko 1,000 ya kai fa unit, in dai Allah ne zai ba, zai hore maka yadda za ka yi.
Kai dai ka dogara ga Allah. Amma cewa wai a'a, tun da kana cikin lalura kai bypass, wannan ba zai zama uzuri ba. Domin ita kanta wuta ba ta zama lalura ba, ba ta zama dole ba da za ki ce sai kin yi bypass. In kina da hali ki sai wanda kika saya, in ya ƙare ki jira Allah ya hore ki ƙara saya. Amma mita wajibi ce, duk wanda ya bypass sai ya biya ranar kiyama. Dole ne ka biya kuɗin wutar da ka sha. In kuma baka biya ba, wallahi za ka biya ranar kiyama. Ko ka haɗa baki da 'yan NEPA, za a gargaɗo ku tare da su, da ka ba cin hancin da kai da ka ba da cin hancin, duk Allah ya ce ku biya. In ma ba azabtar da mutum akan zancen cin hanci, ga tsinuwa da ke kan wanda ya ba da cin hanci da wanda aka ba. Saboda haka shawara ta shine da Allah ki cire bypass ɗin nan, ki ji tsoron Allah, ki dawo da shi akan mita. Allah zai hore maki in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Ki sani waɗansu suna can sun fi shekara na ba wuta kuma suna rayuwa. Kawai an ɗora mu ne akan abun da yake mun zo mun saba wa kanmu da shi. Amma ƙauyuka nawa ne ba su da wuta? Iyayenmu guda nawa ne suna cikin ƙauye ba su da wutar, ba sa rayuwa ne? To yanzu in Allah ya ɗauke wutan gaba ɗaya, ba za mu rayu ba? To don me za mu yi sata saboda ɗai mu ji daɗi? Domin wuta secondary ce, ba ta cikin primary necessity na rayuwa. Ba inda aka ce dole ce. Sai ki je ki sai ko torchlight ko mai battery ko kuma ki sai candle. Ba su ake da su a ƙauye ba? Kuma har yanzu waɗansu mutanen ƙauye suna da candle, suna da bush lamp, ko ba haka ba? To duka za mu iya amfani da su. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك إليك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.